Alkhairi ne kwarar gaske. Matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
وزدناهم.
Matasa suna da matuƙar muhimmanci. Malam ya yi magana akan hadithi na Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Wannan Anas ɗan Malik shi ma matashi ne. Ana ganewa? Matashi ne. Addinin nan kansa ya ginu ne da matasa. Matasa. Matasan da suka tashi a tsaye. Ba matasan da suka zauna ba, matasa da suka tashi a tsaye. Duk matashin da ka ɗauko daga cikin matasan da ke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu ya ba da wata gagarumar gudunmuwa wajen yin addinin nan ya sama. Shi wannan Anas ɗan Malik yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da abin mamaki, duk da cewa arziki ne Allah ya azurta shi da uwa ta ƙwarai. Wata rana ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa ta ce, ya Rasulallah, ta ce, ya manzon Allah, babu wani mutum a garin Madina illa wa kada athafaka bi tuhfatin, babu wani mutum da ya faci yayi maka wata kyauta a nan garin Madina, kowa ya kawo maka kyauta ya Rasulallah. Wa ana la ajidu ma utifuka bihi illa ibni hadha. Tace, ya Rasulallah, ni ba ni da abin da zan maka kyauta sai wannan ɗanawa Anas ɗan Malik. Don haka ana kyautar abubuwa kyale-kyale, ni kuma zan yi kyautar mutum. Ta ce, fa khudhu falyakhdimka ma shi'ta. Ta ce, ya Rasulallah, ka karɓi Anas ɗan Malik ya ci gaba da yi maka hidima tun daga yau har iya lokacin da ka so. Eh? Shekararsa 10, inda yanzu ne gaba ta malam sai turawa su cika duniya suna cewa child labor, wai an sa yaro kwadago. Eh? An sa yaro me? Kwadago. Su cika duniya da ihu. To yaro ɗan shekara 10 mahaifiyarsa ta ba da shi wa annabi hidima. Ya zauna gidan annabi yana masa hidima shekara 10. Anas ɗan Malik shi kaɗai ne sahabin da yake da sirrin ko matan manzan Allah ba su da shi, sirrin manzan Allah. Ya ce akwai maganganu daga ni sai annabi, kuma ba wanda zai ji su sai dai an tafi lahira. Eh? Ka ji yaro ƙarami ɗan shekara 10 amma ya sanya ajiye sirri. Amma yanzu mu tsakaninmu manya da mu zauna mu yi mitin a masallaci da mu je gidan rediyo duk ɗaya ne. Ai ba bambanci. Saboda abin da muka yi a masallaci da wanda muka yi a gidan rediyo duka duniya ta ji. Da ba haka muke ba. Wata rana Anas ɗan Malik, manzo Allah ya aike shi. Sai mahaifiyarsa ta ga ya daɗe bai dawo gida ba, ta ce, aina kunta ya Anas? Ina kai? Ya ce, kuntu fi hajatin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na tafi biya wa annabi wata buƙata da ya nema a wurina. Annabi ya aike ni. Ta ce, wa ma hajatuhu? Mecece buƙatar annabi wanda ya aike ka? Ya ce, innahu sirru. Maman shi ba bai yarda da ita ba akan sirrin manzon Allah. Anas ɗan Malik mahaifiyarsa, yaro ɗan shekara 10 bai aminta da mahaifiyarsa ba ya sake mata sirrin manzon Allah. Ina muke iya samar da waɗannan ‘ya'ya? Irin waɗannan ‘ya'ya waɗanda in ka aje abu ka aje kenan sai dai lahira a gaishe. Yaya? Ta ce, Allah ya maka albarka, sirrin annabi kar ka faɗa wa kowa, ni ma na goyi bayan ta. Anas ɗan Malik, idan muka ce a kansa kaɗai za mu yi darasi, wallahi har a tashi. Anas ɗan Malik, saboda abubuwan da yana daga cikin wayanda suka fi yawan hadisai na manzon Allah, mutum uku. Da yawa annabi hidima shekara 10 baya karɓan albashi, kyauta yake wa annabi hidima. Annabi ya masa addu'a ya ce, Allah ya yawaita maka yawan 'ya'ya, Allah ya tsawaita shekarunka, Allah ya baka arziki. Malamai suka ce ba a samu wanda ya arzikinsa wajen Madina. ‘Ya'ya kuma da jikoki ya birne sun fi 100. Malaman tarihi suka ce ‘ya'yansa masu rai sun fi 80. Sannan ya wuce shekara 100 a duniya. Eh? Addu'a wa? Addu'a manzo Allah. Yanzu kai inda za ka gyara motar malam, ya ce a yi ma addu'a ko a baka Kuɗi sai mutum ya ce malam a dai ba mu kuɗin a bar addu'a. Ko ba haka ba? Sai a dai ba mu kuɗin. To Allah ya gyara zuciyarmu. Babu ko shakka ya ku ƴan uwa masu daraja, al'amarin ba ƙarami ba ne. Matasa kowa yana da irin gudunmuwar da ya bayar. Idan ka kalli Mu'azu ɗan Jabal, Mu'azu ibn Jabal, malamai suka ce yana da shekara 18 annabi ya naɗa shi liman, alƙali, gwamna. Menene mukaman? Liman, alƙali, gwamna, shekara 18. Eh? Kuma sai da annabi ya jijjiga ya duba cikin sahabbansa, wane ne kwakwalwarsa take kawo wuta zai iya karawa da 'yan son zuciya? Sai annabi ya ga cewa Mu'azu dan Jabal ne. Shi yasa annabi ya bashi wani certificate, ya ce a'lamu ummati bil halali wal haram Mu'azu bin Jabal. Wanda ya fi kowa sanin halal da haram cikin al'ummata shine Mu'azu dan Jabal. Amma duk da haka sai da annabi ya ja kunnensa ya ce innaka ta'ti qauman min ahli kitab. Zaka je wajen wasu mutane masana littafi, sun iya jayayya, ‘yan ja'in ja ne, ‘yan musu ne, daga wurinsu ‘yan bidiya ke arowa ne. Ana ganewa ne. Yawwa, daga ɗan bidiya ya ta kwana yadda ka san Boris, ya ta juyawa saboda dai kawai kada ya gaskiya. Ga gaskiya baro-baro, kamar yadda za ku ta gani kwanakin nan. Kaga mutum gingime wa mushriki ya je kabarin Tijjani ko kabarin Inyasi yana neman gafara a wurinsa, ko yana neman arziki, wai Najeriya ta shiga wahala, don haka Tijjani a yi wani abu. Ba abin da Tijjani zai iya yi, yana nan a mace a kwance, ba abin da zai iya yi. Kware kuwa, wato Allah bai ce ba in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ba ka Allah ce ba in tad'uhum, in ma kuka yi ta kiran nasu Tijjani Tijjani, Inyasi Inyasi, la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce ba su ji, walau sami'u, ko da sun ji ba, mastajabu lakum, ba amsa. Yana nan kwance, taimakon ka Tijjani yake nema, yana kabari. Tijjani yana kabari, shi ke neman taimakon ka, kai masa addu'a Allah ya yafe masa katobarar da ya duniya. Ba ko ba haka ba? Inyasi yana kabari, shi ke neman taimakon ka, ka roƙa mai Allah ya ɗaga mai kafa kan katobarar da ya yi. A to waye bai katobara ba? Akwai wanda zai je lahira ba matsala? Sai dai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
To don haka kwanan nan an nuna wani wai Najeriya na cikin matsala. Ai yana daga cikin sharrin ku da shirkar ku ya jefa Najeriya cikin bala'i. A idan an roƙi Tijjani ya yaye masifa, to yanzu menene aikin Allah? Mun ji aikin Tijjani, nuna mana na Allah. Eh? Da ko ba haka ba? In dai yaye masifa aikin Tijjani ne, a to kenan Allah ya huta, Allah bai da aiki sai Tijjani. Ya zama ɗan kallo kenan. Barakallahu fi. Kenan a nan za ka gane kawai ‘yan bid'a dillalai ne na sharri. Ba abin da ke gabansu sai sharri. Shi yasa a wasu lokuta da gangan suke janyo rigima, ai ta jayayya a aje karantarwa. Yana daga cikin asalibul mujrimi janyo hayaniya don a aje karatu. Ba abin da ke tada wa ɗan bid'a hankali irin ya ga matasa haka sun zauna suna sauraron addini. Babban abin da ke tada masa hankali. Shi yasa matasan nan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ake so sun yi. Yanzu Annabi ya ɗauki almajirinsa Mu'azu ɗan Jabal ya tura shi Yaman, ya ce waɗanda za ka je wajensu ba jahilai ba ne, suna da ilimi, sannan sun ƙware a jayayya, sun ƙware a musu. Ana gane ba? Yawwa. San Allah yana magana mushrikai ko kafirai sai ya ce wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna musun gaskiya ne ba, amma zuciyarsu ta san menene haba, ta san gaskiya ne. Suna yin haka ne zulman saboda zalunci da ɗagawa. Yanzu ga Mu'azu ɗan Jabal zai tafi ina? Yaman. Annabi ya ce in ka je ba a tauna taura biyu a baki ko? Ka fara musu Da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ai ta buga tauhidi, ai ta ja'in ja akan tauhidi. Fa inhum ata'uka, idan sun karɓa daga wurinka, sun yadda cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, Allah shine Allah, Annabi Isa bawa ne, in sun karɓa, to sai kai musu maganar sallah, a ci gaba da tsaye da idan aka yi wannan, a tafi wajen zakka. Idan tafiya ta tafi, Annabi ya ce in sun yadda za su ba da zakka, wa iyyaka wa kara'im amwalihim, ka kiyayi tsadar dukiyarsu mai daraja, kar ka ɗauke musu uwar garki. Wani yana da barin musulunci kan uwar garki, ko ba ka ba? Annabi ya koya masa yadda ake da'awa. Mu'azu ɗan Jabal sun ce ya rasu ya koma ga Allah bai kai shekara 30 ba. A wani ƙauli aka ce ya rasu shekara 33. Eh, wai wane ne abin nan, matasa sun zo sun yi jam'iyyarsu, ko an ce jam'iyyar matasa, sai ba abin da za su iya yi. A'a, wani ma sai ce ai an yi gwamnoni matasa, wai an yi wani gwamnoni matasa sun fi kowa barna. Wallahi wannan duka kashewa matasa gwiwa. Ana ganewa? Kashe wato matasa, a ce akwai abin da zai gagare ku, ba ya muku adalci ba. Idan ba ku karɓi gwamnati ba, ba ku riƙe addini a hannunku ba, ba ku zama alƙalai ba a wannan shekarun naku, sai kun tsufa, ƙwaƙwalwa ta fara daga giya biyu ta wuce huɗu.
Wallahi.
Eh, sai lokacin da ƙwaƙwalwa, ai lokacin da matashi yake, lokacin ake amfani da shi. Muna ganewa? Matasa, lokacin ku ne yanzu, kuma kowane ɓangare ku shiga, a yi da ku, ko me ake yi ku je a yi da ku, kuma ku ba da gudunmuwa, kuma ku tsaya tsayin daka. Wayanda aka ba da misali da su, gwamnan Kogi matashi ne, kamar yadda suka ce, duk da dattijan matashi ne, da kuma gwamnan Sokoto. Su aka ba da misali a matsayin maɓarnata, don haka bari a zubar da matasa gaba ɗaya. Sai na ce wayo, matashin da wani ya ɗauko ya saka shi, ya kashe mai kuɗinsa, ya ɗora shi, ai kaga abin da mai gidansa ya faɗa shi zai yi. Ko ba haka ba? Kowa ya san ɗauko shi aka yi, aka ɗora shi, don haka yana karɓar umarni. Mu maganar da muke, ku matasan ku tashi ku tsayi da ƙafa, duk abin da ake buƙata ku yi a kuma kowane bagire, digital economy, duk wani abin da ya shafi technology, duk wani abin da ya shafi ilimin muka daban-daban, ku shiga a ciki. Ya zamanto matasan musulmi, matasan sunna, babu abin da ba ku ci. Jama'a, muna ganewa?
Na'am.
A to menene ba za ku iya ba? Yanzu ga Annabi ya naɗa ɗan shekara 18 gwamna. Eh? 'Yan shekara 18 nan ai suna da yawan gaske. Yanzu ɗan shekara 18 sai dai mining. Ko ba haka ba? Mafi yawa sai mining. Amma haƙiƙanin abin da zai kawo fa'ida ba shi yake mai da hankali a kai. Haka matasa suka koma. Ba a ce duk da wasu malaman sun hana, sun ce ni ba shi ne gabana ba. Abin da ke gabana, ƙila kana mining ɗin ne da waya. Haka ne? Kana mining da waya. Tambaya zan maka. Wane ne ya ƙirƙiri waya? Shi ne tambaya. Allah shi gafarta mana. Ahlan bi shaykh. Hayyakumullah. Hayyakumullah. Jama'a, don Allah, wa ya ƙirƙiri waya? Bature ko? A ƙasar su matasa ke yin waya. So muke ku riƙa yin waya, ba a yi waya ku yi mining ba. Kun gane matsalar? Waɗannan matasa, mu duba Mus'abu ɗan Umairi, shine awwalu sufara'il Islam. Ambasada na farko. Yanzu za a naɗa ambasadodi a Najeriya, sai kaga babu ma ɗan ƙasa da shekara 40. Amma Mus'abu ɗan Umairi yana da shekara 10. Shekara 10, haka malaman tarihi suke faɗi. Annabi ya naɗa shi aiki mafi haɗari. Aikin yaɗa tauhidi, yaɗa aƙida, yaɗa musulunci na farko. Babu wanda ya taɓa fita da wannan addinin da sunan jakadanci kafin Mus'abu ɗan Umairi. Sai dai a ɗan fita kaɗan gudun hijira a dawo, amma a ce je ka koyar da aƙida, na gamsu da aƙidarka, Mus'abu ɗan Umairi ne. Je ka koyar da musulunci, na gamsu da musuluncinka, shine mutum na farko.
Kafin Annabi ya zo Madina, Mus'ab dan Umair ya juyar da garin gaba ɗaya, sun koma mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai so nake in karfafe ku, wanda ya wannan aikin wane ne? Matashi ne. To matasa, za ku yi kura ko za ku tsaya a mai ne? Za ku yi kura ko? Ku yi kura. Eh, idan an koma ɓangaren karatu, ka duba su Abdullahi dan Umar, eh, ka duba Imamu Malik, suka ce na da shekara 10 tuni ya fara majalisi, an haɗiye Ƙur'ani, an haɗiye sunna, an sha fiƙihu, an sha luga, an sha karatu wajen malamai. Amma yanzu ba ya matasa suke ba? Muna ganewa? Wai fa wannan ina shimfiɗa ne akan bayanin malam da ya magana akan wa? Anas ɗan Malik. Matasa, matasa, duk abin da ya kamata kana matashi ya kamata ka yi shi. Har ma 'yan duniya cewa suke yi, duk mutumin da rayuwar shi bata ɗau saiti ba daga shekara 25, ya riga ya gama failing a duniyar nan, ba abin da zai iya cimma. Kuma ya kamata shekara 25 abin da za ka zama ka riga ka kama hanya. Haka ya kamata. Da haka matasa, gwiwa ku ta zama da ƙarfi, ku daina yadda ana kashe muku mai gwiwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da matasa ya aiki. Wannan Mus'abu dan Umairi cikin gata ya taso. Mahaifiyarsa sun ce tana cikin masu kuɗi a Jaziratul Arabiya gaba ɗaya, yankin Larabawa. Wata rana da Annabi ya ga Mus'abu dan Umairi ya yi kwana, sai Annabi ya fashe da kuka. Annabi yana ta hawa saboda yadda Mus'abu ya koma riga kaca-kaca, ya shiga wahalar rayuwa, an kafa mai takunkumin kariya arziki. Amma wannan bai sa ya yi taraju'i daga kan tauhidi ba. An buga, an buga, yana nan akan aƙida, ya ƙi sauka. An tsorata shi, an tsorata shi, an mai zuru-zuru. Ina kusan yanzu yadda yan bidi'a suke yi, idan malamin sunna ya dame su, ya dame su, sai su kai shi kotu. Shi ne last card. Haka yan bidi'a suke. Ana ganewa? Saboda ba su da abin da za su tallata. Har yanzu muna neman malami ɗaya da ya sa karatun Jawahirul Ma'ani a masallaci a cikin yan bid'a. Malamin da ya sa karatun Jawahirul Ma'ani a masallaci ana karanta shi. Sannan in za ka karantar da Jawahirul Ma'ani, New Testament za a karantar ko Old Testament?
Ba da lada.
Eh, wane daga ciki? Don akwai wanda suka ɗan mai gyaran fuska, suka ɗan rarrago saboda mai bala'in da ke ciki ya yawa.
Karanta Old Testament.
Eh, akwai New Testament, akwai Old Testament, duka akwai su. Ana ganewa? Don haka a nan Kano duk za ka same su, domin ku ne gidan littafi. Sai a ce maka an mai gyara ko a'a, an zare wasu abubuwa waɗanda suke da munin gaske, sai a cire su a ciki. Shi yasa wanda ya samu kansa akan sunna ya gode wa Allah. In ka samu kanka a da'awar sunna, ka gode wa Allah. Ana ganewa? Ka gode wa Allah. Ahlus sunna su suke da abin da za su karantar da duniya, har lokaci ma ya yi musu kaɗan. Saboda ga karatun nan da an gama wannan an shiga wannan, kuma duk maganganun da ahlus sunna suke ba maganar su, maganganu ne na malamai. Ana ganewa ko? Maganganu ne na malamai. Ko da ahlus sunna wal jama'a wani dalili ya sa wata karkasuwa a cikinsu, misali fahimtarsu ta saba akan fiqh ko fahimtarsu ta saba akan wata qadiyya, wannan baya sa ahlus sunna wal jama'a a ce ba asalin su ɗaya ba, a asalin su ɗaya ne. Idan ka karanta Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir ibn Tahir At-Tamimi Al-Isfirari, Allah ya ji kansa, an haife sa cikin Qurunul Mufaddala, ya rasu a cikin shekara ta 400 da yan kai. Yake cewa ahlus sunna wal jama'a, yace samaniyatu asnaf. Su kansu ahlus sunna wal jama'a samaniyatu asnaf. Me yake nufi? A wajen wasu abubuwa na fahimta a iya samu, shi yasa kaga an ce a wannan Shafi'iyya ne, wannan Hanbaliya ne, wannan Malikiya ne, ba haka ake samu ba. Wannan baya hana komai, bai canza komai. Amma babu yadda za a yi aƙidar Imamu Malik ta saba da aƙidar Imamu Shafi'i.
Shi yasa lokacin da aka yi ta fama da Imamu Ahmad dan Hanbali akan khalqul Qur'an, su Imamu Shafi'i ya aka yi da su? Duk suna kan wannan fahimtar, babu wanda ya sauka daga wannan fahimtar. Gaba ɗaya wannan ita ce fahimtar, kuma ita ce gaskiyar, kuma ita ce abin da suke a kai. Allah ka ɗora ma kan daidai. Don haka ya ku ɗan uwa, mu sani cewa wannan addini addini ne na Allah. Idan muka taimaki wannan addinin, mu ne za mu ɗaukaka don mun taimaki addini. Ana ganewa? Asali shine littafin Allah. Menene asali? Littafin Allah, Alqur'ani huwa al-asl. Daga nan kuma sai me? Sai sunnar Manzon Allah. Da Annabi ya ce, na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kuka yi riko da su ba za ku bace ba har abada. Shine littafin Allah da me? Sunnar Manzon Allah. Sunnar Manzon Allah. Da haka matasa, musamman masallacin nan, na ji daɗi na kamo ayar Qur'ani sai in ga kuna ƙara samun, to ina jin daɗi. Ana ganewa? Ya nuna kun damu da Alƙur'ani. Manzon mu Annabi Muhammad, dan ka duba cikin Sahih Muslim, hadisi na 316 zuwa 15, nan dai wannan tsakanin, ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce ku karanta Alƙur'ani, ku karanta Alƙur'ani, zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton ma'abotansa. Ya ce iqra'u zahara wainil baqarata wa surata Ali Imran. Ku karanta masu hasken nan guda biyu, suratul Baqara da suratul Ali Imran. Fa innahuma ya'tiyan yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatan aw ka'annahuma qayamatan aw ka'annahuma firqan min tayrin sawa. Nabi ya ce iqra'u suratul Baqara, ku karanta suratul Baqara, fa inna akhdaha baraka, fa inna akhdaha baraka. Annabi ya ce haddace suratul Baqara, Annabi ya ce albarka ne, wa tarkaha hasara. Bar suratul Baqara baka haddace ba, Annabi ya ce asara ne. Wala tastati'uha al-batala. Haka nan 'yan zaman kashe wando, 'yan zaman dandali, 'yan gardaman Arsenal da Real Madrid ba su iya haddace wannan surori. Wala tastati'uha al-batala. Muawiya ya ce balagani annal batala, ya ce as-sahara, su ne 'yan hira wayanda suka ɗauki hira abun yi. Matasa, sai an rage hira a haddace Qur'ani, sai an rage hira a haddace hadisai. Ana ganewa? Sai an rage hira. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa yana hadda hadisi sama da 10,000, sai ya dawo ƙasa. Wannan yasa ya koka wa malaminsa. Malamin sai ya ba shi shawara cewa to ko saƙo ne ka shiga yi, shi yasa Allah ya sanya abin nan da ƙasa. Da gaske suke yi. Ka karanta Safahatun min Sabr ulama ala shada'id ilmi wa tahsil na Abdul Fattah Abu Ghudda, wasuwar min sabr ulama ala shada'id ilmi wa tahsil. Don haka ya jama'a, mu tashi tsaye mu karanta wannan littafi na Allah, shine Alqur'ani. Muna ganewa ko? Da zaran wani ya zo da wani abu, da an koma Qur'ani sai kaga ya faɗi ba nauyi. Eh, yawwa, Alqur'ani babban kundi, eh, babban kundi. Da zaran wani ya leko ta bayan gida, sai Alqur'ani ya tona masa asiri. Ai kaga yanzu ba mu da waɗanda suke fuffuka suna cika baki suna ƙarya kamar 'yan Kala Ƙato, 'yan tatsi ne. Eh, yawwa, ba wai 'yan Ƙur'ani ƙarara ba, 'yan Kala Ƙato sunansu kenan na yanka, 'yan tatsi ne. A to ba haka suke ba?
Ba lada.
Haka suke.
Ƙara lafiya.
'Yan Kala Ƙato suna ta cika baki sun iya Ƙur'ani, ba su iya Ƙur'ani ba, su iya Ƙur'ani ba, kuma ba su san Ƙur'ani ba. Da sun san Ƙur'ani, da ba yadda za a yi watsi da sunnan manzon Allah. Ana ganewa? Akwai wani ɗan tatsi ne wanda ya zo tallan turare, ya zo yana sai da turare. To an ce ɗan tatsi ne ya sami mu a majalisi, magana ta taso, sai wani ya ce ai Annabi ya ce kaza a hadisi.
Sai ce a ƙarya ne, babu wani hadisi, fa bi ayi hadisin ba da yu'minu. Ya ce hadisi ƙarya ne, magana ce dai da ake faɗa. Na ce yanzu kai malam baka yarda da hadisan manzon Allah ba? Ya ce to sai mai kai yarda da shi? Ya ce sai Qur'ani. Ce Qur'ani kada? Ya ce eh. Na ce kuma kai kana iya gane Qur'ani ba tare da hadisi ba? Ya ce ƙwarai kau, ƙwarai kau, haka ya faɗa. Na ce to da Allah tambaya ce nake da ita, ina son ka fito min da gadon 'ya'ya mata guda biyu cikin Qur'ani. Gadon 'ya'ya mata guda biyu inda Qur'ani ya faɗi nawa ne gadon su. Ya matasa mu je Qur'ani, yusikum Allahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya game da 'ya'ya, li zakari mithlu hadhil unsayayn. Idan mutum ya rasu, ɗansa namiji yana da rabon 'ya'ya mata guda biyu. Fa in kunna nisa'a fawqa ithnatayn, sai Allah ce in 'ya'ya mata ne sama da biyu, don Allah a ce kira mun mutane sama da biyu, mutum nawa za kira? Zuwa Allah ya ce fawqa ithnatayn, sama da biyu, falahunna thulutha ma wa in kanat wahidatan, in ita kaɗai ce ta in ta infiradi ita kaɗai, falaha nisfu. Kaga rabin dukiya shine rabon ƴaƴan ta kaɗaita. Iya mace tana cin rabin dukiya in ta kaɗaita. Idan sun wuce biyu, ko ba haka ba, a ƙur'anance ba, ba inda za ka samu gadon ƴaƴa mata guda biyu. Allah cewa ya fawqa ithnatayn ne fawqa. Kun gane haɗarin tatsi ne? To ya za a yi? Idan mun koma hadisi, mu da muka yarda da hadisi muka zauna lafiya, bari mu samu amsa a hadisi. Wata rana wata baiwa Allah ta zo wajen manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, hatani binta Sa'adi, wa'annan ‘ya'ya mata guda biyu ‘ya'yan Sa'adu ne, kutila ma aka fil ma'araka, an kashe shi, istushi da ma'aka, ya yi shahada, ya bi ka yaƙi, an kashe babansu. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, ɗan uwan babansu ya ɗauke dukiyar tasu, ya ƙi ba su ko kwabo. Kuma ya Rasulullahi, banda abin da zan aurar da ‘yan matan nan sai da ɗan wani abu a hannu. Ya Rasulullahi, a yi wani abu. Annabi ya ce ki koma gida har Allah ya hukunci. Da Allah ya sauke wannan ayar, sai annabi ya ce a je a kira matan nan, kuma a kira wan baban nan nasu su taho tare. Annabi ya tara su ya karanta musu wannan aya. ‘Ya'ya mata guda biyu gare ta, sai ya ce baffan ba ta 1/8 shine gadon ita uwar, ba ma ta kanta take ba, amma Allah ya raba da ita. Aka ɗauki sumuninta aka bata. Ya ce ‘ya'yan ka ba su thuluthani, 2/3, aka ɗauka aka ba su. Ya ce fama baƙi, abin da ya rage fa huwa laka, wannan shine naka. Ka san dalilin da yasa ya samu? Don ba ɗa namiji, inda akwai ɗa namiji ko sisi bai samu, sai dai su ba shi sadaka, sun kore shi gaba ɗaya. Ka lura? Yanzu me nake so in kawo mana, ba aikin rabon gado nake ba. Yanzu dai gashi mu ɗan hadisi mun zauna lafiya, ɗan Kala Kato na cikin tashin hankali. Wallahi bai iya fassara wannan aya, sai dai yi sama yi ƙasa yi ta tsalle kamar kwaɗo, amma bai iya fassara wannan aya, saboda ba inda Allah ya magadan gadon ‘ya'ya mata guda biyu. Allah ba ya ce a fidda zakka ba? Idan dawa ce, mudu nawa ake badawa a Ƙur'ani? In gero ne ka noma, mudu nawa? Tumatur ƙwara nawa ake bada zakka? Ko ba haka ba? Akwai bambanci tsakanin noman rani da noman damuna, wanda na kashe kuɗi na na ban ruwa, na kashe kuɗi na, ko ba haka ba, na sa kaza, na kashe kuɗi na ne kaza. Akwai bambanci da wanda sama ta zubo ruwa abin nan. Akwai bambanci ko babu? Idan ana da kuɗi za a yi zakka, nawa ake zakka? Kuma nawa ne kuɗin da zai zama kana da shi ka yi zakka? Sannan daidai nawa ake bada zakka? In ka ce cikin ₦1000 in bada ₦100 zakka, na yadda zan bayar, kawai ka kawo min ayar. Kun gane rigima? Shi yasa mu da muka yadda da sunna mun zauna lafiya, ko ba haka ba? ₦1,000 ce, na yadda zan bada zakka 1,000 wallahi, amma nawa zan bayar? Kuma ko nawa aka ce in bada zan bada, da sharaɗi in an kawo min shi a Ƙur'ani. Ina ne Alƙur'ani ya faɗi wannan? Da Allah ya ce a yi ɗawafi, wal yatawafu bil baitil atiq, ƙwara nawa za a yi? Guda 100 ai ta yi ba tsayawa, ko guda 7, ko guda 10? A ina Allah ya ce? In ka ce ai 7, in ce ina ya ce? In ka ce ai 10, in ce ina ya ce?
Ashe dai ka dawo hadisin kenan. Shi yasa ɗan tatsi ne idan ya zo aya ta ƙi fassaruwa, sai ya wa mabiyansa wayau, ya zagayo ya zagayo, sai ya fassara ta da hadisi. Wato zai fassara ta ne lafzan ba ƙira'atan ba. In ya fassara ya samu ya kwaci kansa da ƙyar, sai ya wuce wurin. Haka suke yi ‘yan tatsi ne. Jama'a, muna gane wannan? Idan za mu yi ta kawo misalai, wallahi suna nan da yawa cikin ƙur'ani. Idan mace mijinta ya mutu, menene iddata? Eh, ayoyi guda biyu ne, akwai wadda aka shafe, akwai wadda take aiki. Wace za a ɗauka? Jama'a, muna ganewa? So kullum abin da ake so shine mutum ya nuna wai yana iya fassara ƙur'ani da kansa. Sallah da Allah ya ce a yi, raka'a nawa ya ce a yi? Sannan salloli nawa ne? Guda nawa ne? Duka irin wannan ba za ka iya fassara ƙur'ani ba da akalinka. Mujarradin hankalinka bai fassara maka ƙur'ani, sai ka koma ga sunnar Annabi Muhammad. Ka fassara ƙur'ani da ƙur'ani, ka fassara ƙur'ani da sunna, ka fassara alƙur'ani da fassarar magabata, kai ka zauna lafiya. Muna ganewa? Sai ka zauna lafiya. Duk da wasu lokaci za ku ga fahimtar mu ce, wallahu a'lam, wasu ina tausaya musu, mabiyan jahilci ke damunsu. Mabiya ne akan jahilci, raƙumi ne da me da akala, bai sani ba ne, bi kawai yake. Yawwa, kawai ɗan gargajiya ne, kasa ku ɗan gargajiya shi kawai, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim. To yaƙi ya je nemi ilimi, sai ya bar kansa cikin me? Cikin jahilci. So yanzu muna da 'yan tatsi ne. Sannan 'yan shi'a sun fito su ma, wato aka tsaro firka min firaqil islam, firka mafi sharri daga cikin firƙoƙin musulunci ba kamar shi'a. Duk wata ƙungiya da ka sani mafi bala'i ba kamar shi'a, bal ita ce ta haifi sauran. Kuma wallahi ina gaya wa mutane wannan, yau da 'yan shi'a za su yi nasara su kafa gwamnati, wallahi ina mai tabbatar ma duk sai sun kashe mu gaba ɗaya. Haka suke, mugun nufi gare su, mugun nufi. Firka mafi haɗari daga cikin firak ita ce shi'a. Wai wani ya turo min wai ga yanan ana maka raddi. Na ce a'a, saƙona ne ya isa wajen. Eh, ko ba ka ba? Tun da saƙona ya isa, wai na ce 'yan shi'a kafirai ne. Eh, na ce 'yan shi'a kafirai ne. Shi ne abin da ya tada musu hankali, suka yunƙuri suka taso. Eh, ashe ba daɗi, ashe ba daɗi. To tambaya zan yi. Abubakar ne Siddiƙu, Abubakar, 'yan shi'a suna kafurta Abubakar ko ba su kafurta shi? Eh, suna zagin su ko ba su zagin su? Suna la'antar su ko ba su la'antar su? Da idan aka ce 'yan shi'a na zagin sahabbai, sai a ce ƙarya ne. Amma yanzu akwai bidiyo hada Zakzaky da kansa yana tsinewa Abubakar da Umar, duk gasu nan. Ga bidiyoyi nan na 'yan shi'a, Larabawa 'yan shi'a suna tsinewa sahabbai. A'a, a ƙasar nan so nawa 'yan shi'a suka yi zagayensu na shirka, suka samo baƙar kariya suka ɗora mata ɗan kwali, wai Aisha ce. Eh, wai me yasa muke cewa kafirai ne? Allah ne ya ce ummuna Aisha ba ta yi fasikanci ba. Allah ya sauke ayoyi cikin Suratun Nur, ya wanke ta tas, ya wanke ta fes. Siddiƙa bintu Siddiq, masoyiyar manzan Allah, ummuna Aisha, wanda annabi ya rasu a ƙirjinta, sha'a man sha'a wa aba man aba, kuma aka birna annabi a ɗakinta, kuma za ta tashi tare da manzan Allah. Ummuna Aisha, Allah ya wanke Aisha. Annabi kansa ya ce bai ji daɗin ko ba ayar da ya ji daɗinsa irin ayoyin da suka zo suka wanke Aisha. Ya ji daɗinsu, annabi ya yi murna.
Sai aka wayi gari wani ya ce a'a, shi bai yadda da wanke wadda Allah ya mata ba. Ai kaga ar-raddu ala Allah kufrun, ko ba ka ba? Ar-raddu ala Allah kufrun. Allah ya ce wannan fari ne, ka ce a'a ya Allah baki ne, wannan kafirci ne. Muna ganewa? Idan Allah ya ce eh, ka ce a'a, wannan kafirci ne. Waɗannan silsila ayoyi jeri guda da Allah ya jero su ya wanke ummuna Aisha cikin Suratun Nur, duk mumini ya karɓa cewa ummuna Aisha bata aikata alfasha ba, amma banda ɗan Shi'a. Ana ganewa? Don haka sira'un da ke tsakaninmu da su sira'a ne akadi, sira'u ne na aƙida. In ka karanta Talbisu Iblis na Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, wanda ya kawo kashe-kashen 'yan Shi'a, kashi na farko ya ce al'alawiya, su ne 'yan Shi'a alawiya, su ne suka ce inna risalata kanat ila Aliyin wa inna Jibrila akhta. Wannan aƙida ce ta 'yan Shi'a alawiya. In dai ɗan Shi'a na gaske ne, ba ɗan na bakin ƙofa mai gadi ba, ba mai gadi ba cikin 'yan Shi'a, ɗan Shi'a gaske ya san abin da ake nufi da al'alawiya. Firƙa ce min akhtari firaqi Shi'a, kuma su ne suka ce inna risalata kanat ila Aliyin wa inna Jibrila akhta. Wai alƙur'anin nan an aika shi ne zuwa ga Annabi Aliyu, sai mala'ika Jibrilu ya kuskure sai ya kai wa Muhammadu. Da haka su a wurinsu Aliyu ne annabi, Muhammadu ba annabi ba ne. To mu zaga ƙur'ani, Allah ya ce wa ma Muhammadun illa me, wa ma Muhammadun illa me, illa rasulun. To Allah ya ce Muhammadu shine manzansa. Idan kai ka ce ba manzansa ba ne, kana nan a musulmi ko arne? Ya zama arne in dai ka ce baka yadda ba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Wani wuri Allah ya ce Muhammadun rasulullah. Wani wuri Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad. An ce Aliyu kenan. Yanzu wane ne manzan Allah? Shine Annabi Muhammad. Wanda bai yadda da manzancin manzan Allah, menene shi? Kafiri ne. Idan kuma kai ma baka yadda shi ma kafirin ba, kai ma ka zama kafiri. A'a, man lam yukaffiril mushrikina, wanda bai kafirta mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko yake shakka kafircin su, shi ma kafara. Ka duba ƙarshen Usulul Thalatha, akwai Nawaqidul Islam al Ashara. Har in baka yi hankali ba sai ga sunanka ciki. Ana ganewa? Yawa, abin wato maɗaci ne, sai dai a sha dan a warke, ba dan daɗi ba. Eh, aƙida ba a maɗaci ne, ana sha ne don a warke daga shirka, amma ba don daɗi ba. Wasu kuma suka zo da dubara, tunda 'yan Alawiya sun fito ba su yi nasara ba, sai aka samu al'amuriya, 'yan Amriya suka ce inna Aliyan sharika Muhammadin fi amrihi. A sun yadda da manzancin manzan Allah, amma Allah ya aiko manzanni guda biyu ne, Annabi Muhammadu da Annabi Ali, kamar yadda ake da Annabi Musa da Annabi Harun. Su kuma nasu kenan. Shi yasa in ka karanta Alqur'ani Shi'a, ya ayyuhal ladzina amanu aminu bin nuraini anzalnahuma yatluwani alaikum ayati wa yunziranikum azaba yawmin azim nurani ba'dahuma min ba'din wa ana samiul alim. Idan baka iya Qur'ani ba sai ka ce sadaqallahu azim. Wallahi wannan ba Qur'anin Annabi Muhammadu ba ne, Qur'anin yan Shi'a ne. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu bin nuraini anzalnahuma yatluwani alaikum ayati wa yunziranikum azaba yawmin azim nurani ba'dahuma min ba'din wa ana samiul alim. Haka yake rubuce a Qur'anin yan Shi'a. Shi yasa suka ce innal qur'ana alladhi ja'a bihi Jibrilu ila Muhammadin 17,000 aya. Qur'anin da mala'ika Jibrilu fa ya zo da shi aya 17,000 ne, wanda sauran Abubakar ne da Umar da Uthmanu suka ciccire, wanda suke magana kan falala Aliyu. Don haka Shi'a addini ne mai zaman kansa. Wannan magana da nake, gobe da safe za ga sun fito suna haushi. Ai na riga na wuce wurin ne, ba dai na yi magana ba, ai na wuce wurin.
To kaji, ni a cikin 'yan Shi'a mutum ɗaya ne zan yi muƙabala da shi, Zakzaky. Eh, kuma ba zai riƙe littafi ba, haka zai zauna tsirara sani ma ka zan zauna. Dan na tabbatar Zakzaky bai kai kanshi, amma Zakzaky ba ƙur'ani, ba hadisi, ba addini. Ai da kun ji ƙasa abin nan, larabcin Zakzaky ko larabcin 'yan ibtida'iya bai kai ba. Larabcin Zakzaky in zai zauna to zan zauna da Zakzaky, amma ka kira min wani da tarin gamo a kai ko sanin sa ban ba. Ni fa na ga mutum zai bata min lokaci ko kula shi ban yi. Idan na rera kasuwa ko sautu ban bata. Kuna gane ba? Yawwa, idan Zakzaky ya shirya ya fito da shi zan zauna kuma akan maganganun da yi. Amma in ba Zakzaky ba, wannan kuyakuyan sai dai mu ba su da yara. Yawwa, yan kuyakuyai ne kawai su fito suna ihunsu saboda an faɗi me? An faɗi gaskiya. Saboda an faɗi gaskiya. Mu fa Ahlus sunna ba ma inkarin falala Aliyu, bal mu Ahlus sunna Aliyu namu ne, Husaini namu ne, Hassan namu ne. Yawwa, ka san su yan Shi'a babu Hasaniya sai dai Husainiya. Ban san abin da Hassan dan Aliyu dan Abi Talib ya musu ba. Eh, ba su ba mu san me ya musu ba, sai dai ka ji ana Husainiya baqiyatul lai, amma babu Hasaniya. Me yasa? Eh jama'a, muna ganewa? Wa'annan miyagun aƙidu fa sai an tashi tsaye. Miyagun aƙidu ne, amma babban abin da zaka fara da shi, ka san Qur'ani, ka san sunnan manzon Allah. Idan ka san Qur'ani, ka san sunna, duk ta inda mutum ya bullo kana ganin shi. Da ya bullo ta nan kana ganin shi, in yayo ta nan kana ganin shi, in ya bullo nan kana ganin sa. Yan uwa, ba na so in tsawaita gaskiya, saboda akwai manyan malamanmu ga su zaune, wala Allah cikin abin da aka yi za su allaka su gyara abin da za su gyara, saboda kullum koya muke daga wurinsu, mu almajiransu ne, kuma hasali ma wannan aikin ba namu ba ne. Yawwa, abu ne wanda ake ce wato ka samu kanka a ciki tsamo tsamo, to ba yadda ka iya, amma dai ba namu ba ne. Don haka zan tsaya saboda waɗannan maluma nawa su samu abin da za su tofa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dai ba malam sai ya sanya. Yawa, malam ya sanya na'ura, ba malam ya sa na'ura. Astaghfirullah, ai tunda ana zuwa, tunda ana zuwa insha Allah. Duka abubuwan don duk ya shiga cikin shiga rekodin na kyamara.
To dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna godewa malam ƙwarai da gaske da wannan gwalagwalan bayanai masu gamsarwa masu daɗi da ya mana, musamman shajja da ya yi. Kun san idan mutum yana tare da ilimi ma za ka iya ganewa. Daga ambata Anas ya kawo mana tarjama Anas, wanda Zahabi a cikin Siyar da ya zo zai tarjamar Anas ɗan Malik ya ce al'imam, farkon abin da ya ce masu kenan, ya ce al'imam. In suka ga Zahabi ya kira mutum da imam, yana nufin jagora ne na ilimi, amma tare da haka sai ƙara cewa al-mufti, ya ce wanda yake ba da fatawa tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin mutanen da suke ba da fatawa kuma ƙwararre. Sannan sai ce al-muqri, wanda yake makaranci na Alƙur'ani kamar yadda malam ya magana. Sannan sai ce al-muhaddith, kuma malamin hadisi ƙwararre. Haka Zahabi yawa ya fara wajen yaban Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Idan ka dawo, malam ya mana maganar Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yadda. Shi ma Zahabi ya ambata da wasu daga cikin malamai cewa a zamanin annabin matasa mutum huɗu da suka fara haddace Alƙur'ani akwai Anas, akwai Mu'adh bin Jabal. Sannan yana shekara 20, yana shekara 20 ya yaƙin Badar, duk da wasu malaman tarihin sun ce yana da shekara 21.
To wayannan duka matasa ne kamar yadda malam ya ambatan mana, kuma wanda suka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gudunmawa a cikin addini. Shi sa wani mai baiti yake cewa wa laysa fil ummati kas sahaba fil fadl wal ma'ruf wal isaba. A cikin al'umma gaba ɗaya Allah bai yi wasu mutane kamar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wajen falalarsu, wajen kyautayinsu, wajen alkhairinsu, wajen tsayuwarsu akan wannan addinin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a yi wasu mutane da suka so Annabi Muhammad sama da su ba. Duk abin da za mu yi mu kwaikwayon wa'annan sahabban za mu yi. Ya ishi sahabbai falala, Allah ya ce ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Wanda Allah ya buga masa wannan stamping ɗin, an riga an sallame shi. Ko kai yanzu Allah ya ce ya yadda da kai, magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Wa ridwanun min Allahi akbar. Yaddar Allah ta fi komai. Ba wani abu mai girma sama da Allah ya ce ya yarda da mutum. To Allah haka ya dinga yaban su gurare daban-daban. Ga wata aya da malam ya kawo mana, Muhammadun Rasulullah. Sai Allah ya ce me? Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u. Siffarsa ce fa ruhama'u bainahum. Sannan aka ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna me? Fadlan min Allah wa madha? Wa ridwana. Allah bai kale bai ce simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai aka ce kai ka koma baya ma, dalika masalahum fi taurati wa masalahum me fil injili kazar'in. Da haka babu wasu mutane kamar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shaida muna son sahabban annabinka. Allah ka shaida muna son sahabban Annabi Muhammad gaba ɗayansu. To da haka duk badan-badamar da 'yan shi'a suke ta yi wannan, kuma ɗan shi'a ma ba mutum ba ne aslan. In ya zo ya ce maka ya zagi Aisha, Allah ya zagi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ko ya sa mata dan, ya samu wata karya ya sa wa ɗan kwali, asali wannan babarsa ce karya, shi yasa ya sa mata ɗan kwali. Ba wani abu da ya ja sai babarsa. Da haka mu Nana Aisha abin da muka sani baba ce ga duk wani mumini. Annabi aula bil mu'minina min wa azwajuhu madha? Ummahatuhum. Da haka mu iyayenmu ne. In kuma kai ka ce Nana Aisha ba babarka bace, sai mu koma Qur'ani mu nemo babarka. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu me? Hawiya. Wa ma adraka, ya sunan babarsa? Narun hamiya. Kaji babarsa kenan. Amma mu babanmu ce, tunda matar annabinmu ce. In dai mutum ɗan halak ne, menene ya kamata ya faɗa kan matan annabi? Allah ya ƙara musu yadda. Domin matan annabin nan, Sauda ma da annabi ya nemi zai rabu da ita, cewa ta na bar maka kwana na ka ba ma Nana Aisha, amma ka riƙe ni domin in rayu da kai a gidan aljanna. Kaga matan da ba sa son rabuwa da shi a duniya da lahira. Haka kuma Allah ya riƙe masa su za su rayu da shi a duniya da me? Lahira. Shi sa ma Allah ya hana auren su a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye ne na mu'mini. Nana Aisha ɗin nan tsamiyar kan kabari ce, bakin cikin masu kunu. Ko ka so ko ka ƙi, Nana Aisha ta fi babanka, ta fi babarka, ta fi danginku, ta fi dukkanin kabilarka. Kana so wannan ko baka so? Menene dalili? Annabi Muhammad ne mijinta. To waye mai miji irin nata? Sayyidina Abubakar wazirin annabi na biyu shine mahaifinta. Siddiqa bintil mai Siddiq. Ita mai gaskiya ce, yar gidan wa? Tsatsan da ta fito ba tsatsan wasa ba ne. Shi Sayyidina Abubakar ba, annabi baya yadda wani ya taba shi saboda matsayin Sayyidina Abubakar. Na rantse da Allah, in dai ba annabi ba ne kai, Sayyidina Abubakar ya fi babanka, ya fi danginku, ya fi kabilar ku falala. Sayyidina Umar yana cewa ina ma zan zama gashi ɗaya daga cikin gashin ƙirjin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ya ce akwai wata rana guda ɗaya, Tarihul Khulafa za ku duba na Imamu Suyuti, ya ce wannan ranar guda ɗaya ta fi Umar da aikin Sayyidina Umar. Aka ce wata rana ce? Lokacin da Allah ya ce idhuma fil ghar idh yaqulu me li sahibihi, ya ce Allah ne fa daga sama ya ce Sayyidina Abubakar abokin manzon Allah ne. Akwai wata magana sama da wannan? Kai, muna son Sayyidina Abubakar wallahi. Allah ka ƙara mana son Sayyidina Abubakar. Allah ka ƙara mana son Nana Aisha. Dama ko Sayyidina Umar kowa ya san wannan, Dan Shi'a ba zai so Sayyidina Umar ba, saboda munafiki baya son mutum irin Sayyidina Umar. Alladhi yufarriqu bainal haqqi wal batil, al faruq din kenan. Manzo Allah da kansa ya ce, ihi ibn al-Khattab, wallazi nafsi bi yadihi ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajj illa salaka fajjan ghayra fajj. Munafanci fa a daure yake lokacin da Sayyidina Umar yana da rai, baya tasiri. Mutum irin su Sayyidina Umar fa suna raye, sahabbai da kansu suna yin tafiya ne da izza saboda yanda ya tsare mutuncin addini. Ballan da ka zo irin su Sayyidina Uthman Dhunnurayn, ƴaƴan Annabi guda biyu ba shi ya aura. A tarihi shine ya taɓa karya wannan record ɗin, ba a taɓa samun wanda ya auri ɗan ƴaƴan Annabi guda biyu ba sai Sayyidina Uthman. Kai ƙarshe Annabi ya ce masa, kai, duk abin da Sayyidina Usman zai, sai ya shiga gidan aljanna ko da ba yi da kyau, ballantana kuma ba zai aikata mara kyan ba. Ka dawo Sayyidina Ali, mazan fama, ƙanin Annabi, sirikin Annabi, ɗan gidansa Annabi, ahalul baiti. In ana magana kyau, kama yake da manzon Allah. Shi yake auren Fatima, tsoka daga cikin tsokar jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun san abin burgewar? Sayyidina Abubakar ya aura Annabi na Aisha, Sayyidina Usman ya aura Annabi Hafsa. Amma ka dawo ƙasa kaɗan, Sayyidina Usman ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu. Sai yanzu wa? Sayyidina Ali, Annabi ya aura mai Fatima. Ashe duka wa'annan hudun surukan Annabi ne, saboda kusanci da amana da soyayya zuwa ga juna. To menene naka na zagin irin wa'annan bayin Allah? Na rantsi da Allah, ƙorar dokin wa'annan da suka zauna tare da Annabi ta fi ka falala. Ana magana a Zakzaky, ai an gama da shi, sunansa ya bayyana waye shi. Ina fata an bayyance wannan. Allah ka sa mu dace. A gurguje kafin na ba Malam Kakis abin magana, ai ƙwarai kuwa malam ya ɗan taɓo batun 'yan ɗariƙa na shirkarsu. Kuna gani wani ya zo gaban kabari ya tsaya yana ta cewa a yaye musu bala'i da masifa da tashin hankali. Na ga wani munafikin yaro, wani jahilin yaro daƙiƙi, wanda gaba ɗaya babu tarbiyya, ungozo ma bata gasa harshensa ba. Jahili sosai, ƙwarai jahili, wallahi mahaukaci, bai san me yake ba. Wani lokacin yana da mantuwa, ya zo yana nuna cewa wai wannan wanda yake wannan bautar Tijjanin a kabari wai jahili ne daga cikinsu. Wai ta iya yiwa malamin da ya raddi ma a kai wai shi ya turo, wai malamin sunna ne zai tura wani ya je kabari ya dinga cewa Tijjani. To me ina ya za a yi malam sunna tsakani da Allah a babin insafi yayi wannan aikin? To wato ita ƙarya ce ba a iya kare ta sai da hauka. Akwai lokacin da muka yi magana muka sa masa wani wanda ya je zauna a kabarin Inyasi yana barhamu, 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 barhamu. Shi wannan yaron fitowa ya fa ya kare wannan mutumin, ya ce daidai yake yi. Abin da Allah ya taimake mu da shi shine bayyana wani shadda ake cewa rigirigi. Yanzu wannan barnar da yake zuwa ba yanda za su yi da ita. Yanzu Allah ya tada su irin su Alhaji Anisi suna ta tonan silili, kuma ba yanda za su yi da wannan maganganun. Biya wai ta malmatu ta shekara 7,000 da nawa da 777 da kwana 7. To kuma yana kawo sunan wasu shehunnai, menene attagalili attagazuti. To yanzu ma ya zo ya faɗi wai ya san sahabban Annabi daga cikin aljanu. Bari ku ji abin takaicin, akwai wani daƙiƙin shehinsu a Jos, ana ce masa wane ne, Harisu. Abin da ya sa na faɗi sunansa ɓaro-ɓaro saboda daƙiƙin ya kai daƙiƙi, abin da ya yi jahilci ne da dabbanci. Kuma duk lokacin da wannan mutumin zai magana, wallahi magana zai ta dabbobi. Ɗazu nake ganin bidiyon, na tura Malam Kakis, yana cewa duk wani abu daga jikin manzan Allah ya fita, manzan Allah shine asalin komai. Bari ku ji da ya tashi zanawa me ya ce. Ya ce mala'ika daga jikin Annabi aka cire shi aka halicci mala'iku. Na rantse da girman Allah ƙarya yake. Allah ya ba mu labarin da me ya halicci mala'iku. Idan ka faɗa aka san haka, ka ƙaryata Ƙur'ani. Na biyu, ya ce aljanu ma daga jikin Annabi aka fitar da su. Asalinsu ya ce duk Annabi ne, ya ce da Annabi aljani ne.
Daga ba da aka cire aljanu daga jikinsu ne daban. Ya ce mutane ma daga jikin annabi aka cire su. Sai ya ce Iblis, shaiɗan, haka ya faɗa, ya ce shaiɗan daga jikin annabi aka fitar, wa iyazu billah. Sai ya sake zagin annabi ya tafka, sai ya ce wai Allah ya tsine masa albarka. Sai ya ce wai, ku ji da kyau, sai ya ce wai, kai magana ba ta da daɗi, zan faɗa a dole. Sai ya ce wai dabbobi ma daga jikin annabi aka cire su. Na rantse da Allah haka ya faɗa. To kun ga wannan abin da ya faɗa, na rantse da Allah yana nan a rubuce a cikin littafinsu. Shi sa duk wanda zai yi magana a kansu za ku ga ba zai iya sassauta musu ba, saboda barnar ta wuce hankali. Ba wai zafi ba ne, a'a, halaka ce. Gashi yau an ɗebi ‘yan uwanmu muna gani an kama hanyar jefa su jahannama. Ba mu da zaɓi sai mun fito mun yi bayani. Amma duk wanda ya ce wai dabbobin nan daga jikin annabi aka cire su aka halice su, ya zagi annabi ko bai zagi annabi ba? Wallahi tallahi haka ya faɗa. Kuma abin haushi, wai wani arna yake gaya wa waye girman annabi, yake ba wa arnan labari. Arnan ya yi maulidi ne, ya kira wasu ya yi musu maulidi, ya kashe kuɗi ya musu maulidi. Shine yake wannan bayanin a gaban Kirista don ya nuna masa matsayin annabi. Amma sai ya kukkushe annabin sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? To yanzu ya za ka yi da irin wannan? Dole ka fito ka yi mutane bayanin wannan ɓarnar. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu abin da aka zo aka faɗa na cewa gashi nan suna bautar kabari ɗin, suna roƙon na kabari ɗin. Abin damuwar ba damuwarsu su gyara wa shi wancan mai shirka shirkarsa ba, ni ko kai da ka fito ka ce wannan abin shirka ne, akan ka za su dira. Wannan zai nuna maka cewa mai tafarkin ɗaya ne. In kai shiru kuma a tafi aka, babu ranar da za a yi masa gyara. Ka kula da kyau, iya abin da ɗan ɗariƙa zai shine wallahi iya ya ce ya kai ka kotu, ya kai ka police station, ya tafi wajen DSS. Ni na har sai da suka haɗa ƙungiya takwas ma suka kai ni ƙara, da ni da malam kaki su muke zuwa. Ƙungiya takwas aka haɗo, wasu daga Bauchi, wasu daga ina ne, aka ce wai na zagi Inyasi. Na ce ni ban zagi Inyasi ba, ina ruwana da Inyasi? Garin mu ɗaya, me ya haɗa ni da shi? Na ce jagora ne na Tijjaniya aka zagi, ni ma nawa jagororin shine na rama. An ce Malam Jafar ɗan ƙwaya, an ce wa Albani ɗan ƙwaya, an ce Malam Jafar jaɓar gadon ƙaya. Tsakaninku da Allah ba zai so sa mana rai ba? To wa za mu ɗauko? Mu ma sai mu nemo jagoransu ko? Kaga a babin maleji ma kenan. Dan wallahi wannan ba zai ma zama an yi tasawa ba, ba zai taɓa zama daidai ba wallahi, ba ta suya a cikin wannan. To amma ya zami alal lalurati ne dai kawai zaka ma ɗan rama akan wa'ancan ɗin. Kuma kullum abin da muke faɗa, mu Tijjani ba target ɗinmu ba ne, Inyasi ba target ɗinmu ba ne, wallahi ba ruwanmu da su. Saboda Tijjani yana garin Tijan, Inyas can Senegal, mu kuma 'yan Najeriya ne. To ina ruwanmu da su? Me alaƙanmu da su? Rigimar da muke shine ɓarnar da suka rubuta a cikin littattafansu, ita ce damuwarmu. Da kuma wasu suka zo suke ɗaukan ma in ma baka yabi wannan Inyasin ko Tijjani ba to ka taɓe. Kwanan nan wani ya fito a social media ya ɗebo makamansa zai kare Abdul Jabbar, zai kare Abdul Jabbar shine kawai ya fito zai kare shi. Sai wasu manyan 'yan Tijjaniya, yanda ya faɗa kenan, sai suka kira suka ce kai yanzu Abdul Jabbar ɗin zaka kare? Bari ku ji abin haushin, tare da malam kaki su muka kalla. Ya ce gaskiya ya gamsu Abdul Jabbar bai zagi annabi ba, kuma ya gamsu Abdul Jabbar masoyin manzon Allah ne. Wannan magana ta fita ko bata fita ba? Ya ce amma yanzu abin da ya sa ya fasa ba zai kare Abdul Jabbar ba, abu ɗaya ne tak: ya taɓa zagin Shehu Tijjani da Shehu Inyasi. To da haka yanzu zai fasa kare masoyin manzon Allah saboda me? Inyasi dawa da Tijjani. Mu kuma muna iya murusa Tijjani da Inyasi saboda karewa manzon Allah. Kaga bambancin mu da 'yan ɗariƙa kenan. Mu annabin shi kadai ne a gaban mu. Kun gane fiƙihun kuwa? Na rantse da girman Allah babu yanda zan yi in gano wannan masoyin annabi ne in fasa bashi kariya saboda uban da ya haifa.
Wallahi ba zai yi ba. Ai za mu ɓata da babana akan karewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ɓata da malamai na gaba ɗayansu akan karewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan yi shiri da kowane irin mutum, matuƙar wannan mutumin na gamsu yana bawa annabi me. Amma ka gamsu, to wallahi tallahi ka tuhumi imaninka. Ka gamsu wannan mutumin, in har ka gamsu 100% Abdul Jabbar annabi ya kare, ka fasa bashi kariya saboda ya taba zagin, to me matsayin Tijjanin da Inyasin? Me matsayin su kenan? Sun fi annabin kenan. Wato tsakani da Allah akwai bata a Tijjaniya. Wannan Tijjaniyar ta babban malamin mu wallahi ta cuci musulunci, wallahi sun cuci musulmai. Ai annabi zaka kare sama da kowa. Yanzu lokacin da Debora ta zagi annabi, in ba ku manta ba ku ɗin nan wasu da suke halartar sallah a nan, akan wannan mumbarin na zo na goya wa Makari baya. Aƙidan mu ɗaya da Makari, amma akan wannan mumbarin na fito na yabi Makari da yake cewa idan har an zagi annabi mu ma fita muke daga hayyacinmu. Na ce ƙwarai da gaske wannan maganar da Makari ya faɗa gaskiya ne. Duk wanda ya zagi annabi mu ma fita muke daga hayyacinmu, annabin muke kalla, shi za mu ba wa kariya. Ba ruwana a lokacin da Tijjaniyarsa ba dai annabi ya fito karewa ba, to ina tare da shi, kuma ko gobe haka ne. Amma na ga cewa ba annabi zai kare ba, wani shehinsa zai kare, ce a'a, nawa shehin wallahi ya fi naka tsarki. Wa suka fatsana ba Ibnu Taymiyya ba? To na rantse da Allah mafi karanta almajirin Ibnu Taymiyya ya fi Shehu Tijjani, ya fi Shehu Inyasi. Ba Ibnu Taymiyya ba, ni Adam Abdallah wallahi tallahi na fi Tijjani da Inyasi. Me bambanci? Ni fa ahlus sunna ne, wancan dan biɗa ne. Wancan ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah, wai duk halittu ma kowa Allah ne. Ni kuma na ce a'a, qul huwallahu me Allahu me lam yalid wa lam yakul lahu. Waye yafi wani, ni ko shi? Ban ji ba. Wane ne gaba da wani, ni ko Inyas? Waye gaba da wani, Tijjani ko Adam Abdullah? To haka sai ku je ku mutu da bakin cikin ku. Bismillah shek.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Manyan malamai sun yi jawabi ga babban malaminmu a Sheikh Fadilatu a Sheikh Aliyu Kaduna ya ziyarce mu a wannan majalisi mai albarka. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ziyarce mu a wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya kai shi gida lafiya. Wallahi na zo na tarar yana jawabai wanda ban so ma ya tsaya da jawaban nasa ba, sabida ya kamata ku ɗauki wannan tsaraba, gwalagwalan bayanai da suke fitowa daga bakinsa, ku yi amfani da su. Mu dama an saba jin mu, to saboda haka sai na ga ai to me za mu faɗa bayan jawaban da ya yi. A jawaban da ya yi akwai maganganu masu muhimmanci wanda ya kamata mu lura da su. Maganar da ya faɗa mai muhimmanci, malam ya wato wata irin lakca ya mana a nan kamar bakan damiya, ta taɓo janibi da dama na ɓangarori na 'yan bidi'a, ta tattaɓo can, ta taɓo can, ta taɓo can, wanda duk bidi'o'in nan tushen nasu dama tushen shaiɗan ne. To abinda nake so ku kalla kuma ku tafi da shi, ku riƙe da shi a ranku shine a cikin nasihohinsa ya ce wallahi ahlus sunna mu gode wa Allah. To wannan maganar magana ce mai tsada. Wallahi ahlus sunna mu gode wa Allah da Allah ya mana falalar ruko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai fa in aka ce ahlus sunna abin da ake nufi wanda yake riko da alkitab wa sunna ala fahami salafil umma, shine ahlus sunna. Kana riko da alqur'ani da sunnan manzon Allah Ba akan fahimtar kowa ba, akan fahimtar ɗaliban farko, ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne salaful umma, wato waɗanda suka zauna suka yi karatu gaban manzon Allah. Manzon Allah ya fahimtar da su hadisi, suka fahimci hadisin, suka yi aiki da shi. Manzon Allah ya fahimtar da su ayoyin Alƙur'ani, suka fahimta, suka yi aiki da shi. Har da suka gama aiki da shi ɗin ma, Allah ya ce: "Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu." To dan Allah ka gaya min, me za a gaya maka shiriya ta ƙarshe in ba wannan ba? To wannan shine tafarkin Ahlus sunna. Duk wani wanda zaka ji ya faɗi wani abu saɓanin wannan, to wallahi ƙarya yake. Kuma wannan shine a cikin littattafai. Babban abin da ya sa ya kamata mu Ahlus sunna mu gode wa Allah, musamman ma wannan zamanin, musamman ma wannan zamanin, duk Ahlus sunna a wannan zamanin wallahi ya dinga gode wa Allah bisa ga taufiki da Allah ya bashi na shiriya, sabida wannan zamani ne, zamani ne da ake fashin imani, zamani ne da 'yan shubha suka fito kala-kala. Kun ji dai malam abin da ya gaya mana: ga 'yan ƙur'aniyun, ga 'yan shi'a, ga 'yan ɗariƙu daban-daban, ga 'yan bidi'a, ko'ina sun baza komarsu, nema suke suna samun jahili suna rafke shi, shikenan. Kai, har wasu ma mai ilimin ma suna rafke su ɗin. To kaga wannan ba ƙaraman muwafaka ba ne. Yanzu ka duba abin da malam yake faɗa. Malam Adam ya ce gashi ya ji da kunnensa. Yanzu wannan abin da ya ji, kunne nawa ne za su ji, kuma mutum nawa ne za a jefa wa shubha? Yana bayanin akan haƙiƙatul muhammadiyya. Wannan haƙiƙatul muhammadiyya babi ne daga cikin babuka na cikin ɗariƙa wanda aka tabbatar da ita, kuma babu wani babban shehi da isa ya zo ya musata. Idan ka musata, sai an kore ka daga ɗariƙa. Ka je ka duba littafin Addurrun Nafis min Ma'alimi Sayyidi Abil Abbas, wanda Ibn Harazimi Albarada ya yi. Daga cin ma littafin Addurrun Nafis, wai gwalagwalai masu tsada, wai maganganunsa ne aka waro su, wasu gwalagwalai aka tato masu tsada, sai shi wato Aliyu Harazimi sai ya sanya su. To wallahi a cikin Addurrun Nafis ɗin nan ko sai da aka kawo haƙiƙatul muhammadiyya. Yadda aka san wannan aƙidar daga nan ta faro. Abin da suke nufi haƙiƙatul muhammadiyya, wai haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake, cewa asalinsa daga jikin Allah yake. Kaji munafukai. Sai ka ga wani munafiki ya tashi ya ce wai Ahlus sunna suna mai da Allah jiki, bayan su gasa abin da suke faɗa. Ba inda za ka samu Ahlus sunna ya faɗi wani abu akan sifar Allah wacce ba hadisi ne ya faɗi ta ba. Amma su abin da suke ce wai inna Allaha qabada qabdatan min nurihi faqala laha kuni muhammada. Wai Allah ya yi dimƙa daga haskensa, sai ya ce zama annabi Muhammadu, sai ya zama annabi Muhammadu. To shi kuma da ya zama annabi Muhammadu, ka kenan Allah, annabi Muhammadu daga ina yake? Daga Allah yake. To daga Allah kuma sai aka samar da hasken manzan Allah, sai ya zama guda biyu. Akwai zulumatun, akwai haske wanda yake, akwai haske kuma akwai baki, akwai bakin haske, akwai kuma farin haske. To farin haske shine aka halicci.
Ina so nake su ji.
A cikinmu akwai 'yan iska kamar yadda a cikin Kiristoci akwai 'yan iska. Wannan shi ne. Waye Annabi Muhammad? Manzala sallallahu alaihi wasallama shine sayyidul kauni, sayyidul khalaiki, sayyidul Sayyidul sakalaini, sayyidul insi wal jinni, ko menene aka hada abu ɗaya ne. Manzon Allah a jikinsa ne Allah ya halittan duk halittan da Allah ya yi.
Kun ji ko?
Duk halittan da Allah ya yi, mala'ika ya fita daga cikin manzon Allah ne, ruhani ya fita daga cikin manzon Allah ne, jinnu ya fita daga cikin manzon Allah ne, shaytani ya fita daga cikin manzon Allah ne, mutum ya fita daga cikin manzon Allah ne, Dabba ya fita daga cikin manzon Allah ne, Daji ya fita daga cikin manzon Allah ne, daba'ihu ya fita daga cikin manzon Allah ne.
Kun ji ko? Dabbobi ma.
Wannan manzon Allah shine asalul asali. Asalul asali.
To, abin da na gaya muku ɗin nan, wallahi a rubuce yake a littafi. Kun ji dai na ba ku littafi Addurrun Nafis, yana nan a kasuwar Kurmi ana sayar da shi. Akwai wannan aƙidar a ciki. Suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haske biyu ne da shi, wai duk muminai an halicce su da hasken manzan Allah. Wannan suke kafirai da shaidanu da arjanu da 'yan daba da 'yan iska da duk wata karuwa da duk wani kazami, shi kuma daga jikin manzan Allah ya fito, amma hasken kuma baƙin haske. Saboda haka manzan Allah yana da haske guda biyu, daga jikinsa aka yi komai. Kun san natijar da wannan aƙidar za ta baka? To ita ce natija da take kai ka zuwa wahadatul wujud. Idan aka ce to kowa yanzu tunda komai daga jikin manzan Allah yake ko? Kaga garin nan daga jikin manzan Allah komai, har dabbobi komai. To sai aka ce yanzu kowa ya koma asalinsa. Komai ina zai koma? Shi kuma manzan Allah ya koma ina? Shine wahadatul wujud. Kun gane wannan jawabin? Komai idan zai koma asalinsa zai koma jikin manzan Allah, shi kuma manzan Allah ya koma ina? Shikenan, shine wahadatul wujud. Wannan aƙidar wallahi akwai ta a cikin littafi, haka suke yayata ta. Yanzu dai gashi abin da sun batta a littafi, mu in mun karanta wata mu danne mu ƙi gaya muku, wata kuma in mun ji sun furza mu fito muku da ita. Yanzu gashi yana furzawa a gaban jama'a, yana fito da ita. Bayan asalin wannan hadisin da suke cewa wai an halicci manzon Allah daga haske, hadisi ne na ƙarya, hadisi ne na ƙarya aka jingina wa manzon Allah. Kuma mu mun san cewa wal kadhibul muhtaliqul masnu'u 'ala an-nabiyyi fa dhalika al-mawdu'u. To wannan kaga wannan aqida kenan. Sannan idan muka je a gurguje saboda lokaci, ka dubi irin abubuwa da suke fitowa na munanan aƙidin nan, yanda zaka san Ahlus sunna Allah ya yi maka ni'ima, Allah ya yi maka baiwa. Wallahi kada kai wasa da wannan ruko da sunna din, kuma ka tsaya ka nemi ilimi kamar yadda malam yake faɗa. Yanzu fa abubuwa ne suke fitowa practically ake aikata su. Duk abin da kaga mutanen nan sun yi, wallahi na gaya muku, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai shi a cikin littafi, kuma su shehunan ne suka koyar da shi. Yanzu wannan wanda ya je gaban kabari yana ce mana kai mana, kun yi mana da ku ƙara mana, ga halin da ake muke ciki, mai yayi tsada, kun yi mana ku ƙara mana, ku fitar da mu daga cikin halin da ake ciki. Duk wanda ya ga wannan bidiyon zai ga wallahi mutumin nan bai ambaci Allah ba. Amma sai ga wani ya fito wanda aka je da shi, yanda ne mamaki, ashe wanda ya je ɗin wani muƙaddami ne wanda yake faɗan wannan malami ne. Amma kaga wannan shakiyin yaron da malam yake faɗa, wani yaro can a Bauchi, sai yake cewa wai ba malami ba ne, wai ba malami ba ne. Kaji wallahi wannan wanda yake faɗa ko, wallahi da kansa wannan malamin ya fito ya ce malami ne, jagoransu ne. To idan sun ce ba malami ba ne ma, mu je wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya fi wannan malaman nasu sun yi tun daga kan Shehu Tijjani, shi dama shi ake yi wa ko?
To wallahi Shehu Ibrahim ya yi wa Shehu Tijjani. Wallahi malaman da suke na nan, Shehu Atiku Sanka ya yi wa Shehu Ibrahim. Duk gashi nan a cikin littafi. Yanzu shi wannan, yanzu muƙaddara, yan uwa, dan Allah ku saurara ku ji. Wannan mutumin sai da ya je gaban kabari, sai ya tsaya yana roƙon mai kabari yi mana. Kai tsaye yake roƙon mai kabarin. Kun ga wannan shirka ne ko? Shirka ne ko? Asulul shirki. To shikenan. Shi kuma Shehu Ibrahim abin da ya faɗa yake gaya wa dukkan wani ɗan Tijjaniya, ya ce washabu himmata sheikh fi zalika wa huwa ma'akum haisu akhatartumuhu bi qulubikum. Yace idan kun zo neman wata buƙatar ku, ku nemi himmar Shehu Tijjani. Yace yana tare da ku. Haisu akhatartumuhu, duk lokacin da kuka ɗarsa shi a cikin zuciyarku. Yace wa zalika sirrun kabirun. Yace wannan sirri ne mai girma. Ka gaya mun dan Allah, in aka ce wa huwa ma'akum, mutumin da yake tare da kai duk inda kake, dan Allah waye? Annabi yana tare da kai duk inda kake? Waye yake tare da kai duk inda kake? To wallahi cewa yi Shehu Tijjani yana tare da ku duk inda kuke.
Ƙarya ne.
Ya ce wa huwa ma'akum. Kaga koyarwa ta fito daga tushe ko bata fito ba? Shi ɗin jahili ne ko mai ilimi ne? Mai ilimi ne ko? To sai gashi a cikin littafin Safiriya tafsir, don ya nuna maka wannan abin suna yin sa duk lokacin da zai buɗe darasi. Ka je ka buɗa duk wani darasi da ya buɗe, zai ce ya himmata sheikh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wa lita'tifi bi nazaratin tati lana bi zafar. Sai ya kira ya ce ya himma Shehu Tijjani, ihdiri lana, ki zo mana, bi hadha al-mahdari, a wannan majalisin namu. Zai zo? To ya kirawo shi ya ce ya zo. Ya ce wali ta'atifi bi nazaratin, ki tausasa mana da duba, ta atilana bi zafari, wacce za ta zo mana da rabauta. Ka duba ka gaya mun, wannan abin shirka ne ko kuma tauhidi ne? Shirka ne. Ka roƙi wani Allah yana can wani waje ma. To gara shi mai wannan bautar kabarin, shi wanda ya roƙa ma yana tunanin yana cikin kabarin yana roƙonsa a gabansa, shi yana cikin wani, yana wani waje yake cewa ya zo. To waɗannan abubuwan ga su nan birjik, idan na dinga kawowa, na dinga kawowa, na dinga kawowa, za ka san wannan abin asali ne daga cikin wannan tafiya ɗin. A cikin littattafai suke, a cikin littattafai suke. Saboda haka babban abin da muke kira ga 'yan uwa cewa ku fahimci cewa asalin saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin annabawa shine a bautata wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da abokin tarayya. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah wajtanibu at-taghut. Wannan shine asalin saƙon. To babu yanda za a yi kaga wata ɗariƙa ko wani waje suna yin shirka kuma ka yi shiru, ka tsaya kana mujamala wai da ‘yan uwa, ai kaza ake nufi, ai kaza ake nufi. Ba wani zancen kaza ake nufi. Abin da ka furta daga bakinka da shi ake maka hukunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen da suka zo wajensa, ya zo wani ya zo wajen manzan Allah ya ce masha Allahu wa shi'ita. Ya yi magana abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ya furta ya ce a ja'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. To saboda haka waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, wallahi mu gode wa Allah, mu gode wa Allah da kuka samu malamai da za su tsaya, wala ya khafuna fillahi laumata la'im, su gaya muku gaskiyar abin da ke akwai. Wanda akwai wasu waɗanda irin wannan da'awar wallahi tallahi suna ba za su iya ba, saboda suna ganin ana tare da wane, ana tare da wane, ana tare da wane. Wannan kuma wallahi munafunci ne. Mutum kana tare da shi yana yin shirka, ka ƙyale shi, ka cutar da shi. Wallahi ba cutar da za ka yi wa mutum ka ga yana shirka kai shiru ka ƙyale shi, ka ne masa mujamala.
Ka gaya masa abin da kake shirka ne. Idan za ka so ni akan na ce maka kayi shirka, idan za ka ƙi ni, ka ƙi ni. Wannan shine abin nan. Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan takaita a nan, shi yasa na ce malam kada a bani, kada a bani, kace sai an bani.
Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Ai ka yi bayanai masu tsada ƙwarai da gaske. A gurguje, wannan manyan malama namu, Allah ya saka musu da aljanna, Allah ya tsawaita kwanakinsu. Wallahi in misalai za a kawo muku irin wannan suna da yawa. Abin da nake son kullum na kira zuwa ga 'yan Tijjaniya su sani, mu ba mu da adawa da su ko ƙwayar zarra, kuma ba ma ƙin kowa a cikin 'yan Tijjaniya. Abin da muke faɗa da shi muke ƙi, misalinsa shine misalin wata magana ta Imamu Shafi'i. Ya ce likita idan ya zo zai ɗauki allura zai soka maka, kai yake faɗa da kai ko ciwon jikinka? To mu ba wai 'yan Tijjaniyan muke faɗa ba, ciwon da suke kunshe da shi shine damuwarmu. Ɗaya kenan. Sannan za su ta ce muku wannan maganganun ba haka ba ne, ba haka ba ne. To ga misalai guda biyu. Cewa ba sa bautan na kabari, ba su ba bautar su suke ba, ba tawassali suke da shi, duk ƙarya suke. Wannan mutumin rigirigi sheta a tagalili a taga zuti, da aka tambaye shi wannan sunayen sahabbai na Shehu Tijjani, ba fa sunayen sahabban Annabi ba, sahabban wa? Shehu Tijjani. Sai ce ya ambace su ne saboda matsalan nan da ake ciki, ƙila ambatansu ya saka a sauƙaƙa wannan, ambatansu zai sa a janyo mutane wahala da damuwar da suke ciki a Najeriya. Ya ce dalilin da ya haka kenan. Sannan aƙidar su ce shehudan suna gaba da Annabi. Misali, ni na fi so in baku labarin abin da yake inda za a matsa ni zan ɗan kawo sautin mutumin da ya faɗa. Akwai shehun da a Ghana muƙaddami ne babba, ya ce idan shehunka na gabanka, ga Annabi Muhammad fa a nan, ya ce amma shehunka na gabanka, sai ka tsallake ka tafi wajen Annabi Muhammad, baka je wajen shehinka ba, to ka fita daga hallara. Na ce Allah tsine wannan hallarar da za ta zama shamaki. Wai baya yiwa ka kula Annabi Muhammad fa ga shehi, sai dai ka kulawa shehi ka barwa. Dan Allah ahli sunna zai yadda da wannan magana? Ai direct zuwa gaba gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa duk maganganun da muke faɗa suna nan a rubuce, an san da su, suna nan a magana, malaman ɗariƙa sun fito sun faɗa. Amma in kai magana kullum ɗan ɗariƙa babu wanda yake target ya ce zai yi faɗa da shi, sai mu da muke cewa wannan abun ɓarna ne, sai mu da muke cewa wannan abun ɓarna ne. Sannan ga wata ƙa'ida, 'yan Tijjaniya suna yi mana wani rashin adalci. Ba ma cewa duk 'yan Tijjaniya haka aƙida su take, ba mu taɓa faɗar haka ba. Akwai waɗanda daga cikin 'yan Tijjaniya ba su ma kai ga su gane wannan ba saboda jahilai ne, kuma ba wannan ce aƙidar su ba. Amma da yawa yanzu wannan ce aƙidar su. Yanzu Anisi fa zuwa yayi, kuna gani bai fito ya ce duk abin da wata take yi ta katta ma daina, ta ci gaba da abin da take mara kyau, tunda dai tana son Shehu Ibrahim an gafarta mata. Kuma Shehu Ibrahim din da ya gaya masa ya faɗa haka, duk wanda ya so shi ko ya gan shi fil jannatil khuldi bila butani, wa man yuhibbuni wa man yarani. Kai a wani kaulin ma ba cewa man wanda ya ga wanda ya ganni ma, ba wai iya kawai shi Shehu Tijjani in yasin ba. Idan ka ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga Shehu Tijjani, kai da shiga wuta har abada. To sai mu ce tabbat ya da Abi Lahabin. To shi Abi Lahab bai ga Annabi ba, amma yanzu mai Allah ya tabbata mana sayasla naran. Amma in ka ga shehi shikenan ka tsira. Yanzu su Unkurma duk ba wanda zai shiga wuta saboda ya ga Inyasi. Dan Allah wannan addini ne? Kuma yanzu bai kamata mu fito mu ce wannan barna ba ne? Shikenan sai wani sai ya zo ya zage ka, ya ci mutuncinka saboda muna tsoron zagi. Zagi kuma ko batawa ko cin mutunci ko duk abin da za ka yaƙe mu, don me za ka daina? Ai abin da yasa za ka yaƙe mu saboda ba Annabi ne a gabanka ba, kai makiyin manzan Allah ne. Mu kuma kullum cewa muke ka riƙe hannun manzan Allah, kuma Qur'ani ma cewa ya mu ba Annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, me ya faru? Fattabi'uni. Annabi aka ce mu bi, mu ba mu san wani da Allah ya turo in ba Annabi ba, ko ba haka ba ne ba? To Allah ka bar mu da manzan Allah.
Allah ka ƙara mana ya dawo da kai. Malam ya daɗe daga yita ta in je masallacin sa ne huɗubar Juma'a, ban samu lokaci ba. Kun san zuruf ɗina, ku kanku karatun kun san abubuwan da ya faru na tafiye-tafiye, kuma na ɗan yi rashin lafiya sosai a wannan shekara akan Allah, amma alhamdulillah na samu sauƙi. To sai saƙo na ƙarshe. Wannan shi kuma saƙon Sheikh Tahir Usman Bauchi nake turawa. Akwai wani karatu da yake cewa in dai ka riƙe Pastor Inyas, Inyas ya ce ko Tijjani Inyas, ka ce in dai kai shehi ne, in dai kai ɗin nan da kake faɗa kaza ne, to ban yadda ba, ƙarya kake. Ya ce a nan take tub ka kashe ni, shehun zai kashe ka. Na rantse da girman Allah, na shiga ɗaki na, na kulle ni kaɗai da hoton Inyasin, na ce in ya isa, in bai kashe ni ba Allah ya tsine masa, kuma wallahi ba mutu ba.
Wani bana ba da wani, idan mutum yana shakka wannan maganganun muke faɗa, mutum ya ɗauki hoton shi Ibrahim ya shiga ɗaki daga shi sai shi, amma kar ya zagi, bai yadda zagi shi ba, ya daga hoton wannan kai wannan kai wannan, an ce wali ne kai, to ban yadda ba abin da kake kai ba ya wani haka.
Bari za a sa muku a shafin, ba za ku gane ba, amma za a sa muku a shafin saboda maganar ba ta fita. Za a sa muku a shafin insha Allah. Zan tura maka kai sai ka sa a shafin insha Allah. To ita wannan maganar da ya faɗa cewa wai abin da ya sa na kawo ta shine so ake a nuna maka cewa lalle ka ji tsoron Inyas, kuma in baka ta sake kana suka safa, wallahi tuf in ka ce mutu zai kashe ka saboda ƙarfin walitakarsa. Ni na ce ban yadda da shi ba, ban yadda da shi ba, ba kuma zan yadda da shi ba har abada. In ya isa ya faɗi tuf, kar ma ya yaudare ku, kar mu fita in an yi sallah, kar mu gaisa da malam. Kai ba ma in an yi sallah ba, yanzu in Inyasi ya isa ya kashe ni, su haɗu da shi da Tijjani su kashe ni, in ba su kashe ni ba nan da minti 1 ba zan gaisa da malam ba, to ya tabbata ƙarya ne. Ni abin da na sani cewa Allah ne yake kashewa yake rayawa. Wai ina Qur'anin Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ya manta da Allah ne huwa allazi yuhyi wa yumit? Kawai sai ya ce tub. To ku kula da kyau, yanzu minti 1 za ta shiga, in na gaisa da malam ku kabbara, ƙarya kenan suke yi. Malam, duba mana mintuna. A ƙara sai ma ya kai biyu tukunna. Ko da na ma mutun kafin mintunan ya zo, wallahi Allah ne ya kashe ni ba su ba, ƙarya suke. A to su me yasa suka mutu? A wannan shine fa buhita alladhi kafar. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima ne. Ai magana ce kawai. To akramaka Allah, assalamu alaikum. Akramaka Allah, assalamu alaikum. Dan Allah, wannan wace iri yaudara ce? Haba. Wallahi kuma mabiyansu tsorata suke da irin wannan maganganun. To Allah ya saka muku kuma da alkhairi, Allah ya fara.